Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar kunama ce. Babi na 5. Kar ku manta da like, comment and gode. Sun jima suna tsarawa kamun Nadiya ta yi masa sallama ta shiga gida. Ranta ba daɗi. Don ma Batul ɗin ita ce ta zaɓa masa. Da wata ce bata sanya za ta ji ba. A razane Batul ta waigo tana kallon Nadiya lokacin da ake faɗa mata auren riƙon ƙwaryar da take so ta yi mata da Taufik. Bakinta harɗewa yake, jikinta na ɓari, ta ce, "Anti Nadiya, in wasa kike yi ya dace ki daina. Ke ma kin san ba abu ne da zai yiwu ba. Ban fa ɓoye miki matsala ta ba. Na faɗa miki komai. Shine kike son hallaka masoyinki?" Ta faɗi hawaye na biyo idanunta. Kamo hannunta Nadiya sai tana hawayen ita ma ta ce, "Batun, ke kanki kin san in ba dole ba, babu ta yadda za a yi in yi haka. Sannan batun matsalarki ai sai ya kusance ki ne yake iya faɗawa hatsari. Wanda na sani daga ke harshe ba mai barin haka ta shiga tsakaninku. Tausaya min zaki yi Batun, in ba ke ba babu mai min haka." "Anti Nadiya, ba zan iya ba wallahi. Ba zan iya auren Taufik ba. Ki bar wannan magana." Cewar Batun cikin kuka. Zubewa Nadiya ta yi kan ƙafafunta tana kuka ta ce, "Mahaifin shi wata zai aura masa Batun, wacce in ta aure shi abu ne mai wuya su bari ya aure ni a gaba. Ya ba shi damar kawo wacce zai aura nan da sati guda. Batul, ni zaki taimaka. In ya so tunda baki son shi, shi ma bai son ki. Da mun yi aure sai ya sake ki." Jikin Batul ya yi sanyi ganin irin magiyar da Nadiya ke mata. Tabbas tana buƙatar taimakon ne. A raunane ta ɗago Nadiyar ta ce cikin kuka, "Na amince Anti Nadiya, bisa sharaɗin zai sake ni in ya aure ki." Rungume ta Nadiya ta yi tana kukan farin ciki, tana mata godiya. Sun jima a haka kamun Nadiya ta dube ta ta ce, "Zan sa shi ya tura wakilansa can garinku a sirrance. Don ko Hajiya bana so ta san da batun aurenku. Kawai za mu ce daga garinku ne aka haɗa auren. Anti Nadiya, in kuma aka zo aka kama ni fa, tunda nema na fa ake yi," cewar Batul a tsorace. "Babu mai kama ki Batul. A sirri za a yi komai a gama." Cewar Nadiya tana rungumo ta jikinta. Sun jima Nadiya na kwantar mata da hankali, don ta fahimci san auren bai kwanta Batul a rai ba. Hasali ma duk hankalinta a tashe yake akan batun. Can kwa ƙauyen su Batul, tuni Zubairu ya ci gaba da gudanar da rayuwarsa. Sai dai har yanzu mutane na cece kucen guduwar Batul, inda wasu ke cewa karuwanci ta tafi, wanda hakan ke sosa zuciyar mahaifiyarta, wacce kullum take kwana da yini da ciwon rashin sanin inda Batul ɗin take. Saɓanin malam wanda kullum sai ya yi mata masifa kan ɓatan Batul ɗin. To cikin sirri Nadiya da Taufik suka shirya yadda za a yi auren ba tare da Sajiya sun gane ba. Mahaifin Taufik ko da ya ji daga ƙauye zai auro matar, sam bai damu ba, don shi burin shi kawai Taufik ɗin ya yi auren. Haka ya tura aminansa mutane kan batun aurenta, wanda kusan a tare suka shiga garin da Nadiya, wacce ta riga su zuwa gidan su Batul ɗin, inda ta gana da mahaifiyarta kamar yadda suka shirya da Batul ɗin. Ta kira ta a waya ta haɗa ta da ita suka yi magana. Mama jin Batul na cikin ƙoshin lafiya ya fi komai yi mata daɗi. Sai kuka take yi, tana yi wa Nadiya godiya. Sa Harira ku sai kaiwa da komowa suke, na son sanin wace ce ta zo gurin maman Batul ɗin daga birni, don ba ta yi kala da mutanen karkarar tasu ba. Malam Sa'idu ya cika da mamakin ganin irin hamshaƙan masu kuɗin da suka zo neman auren Batul ɗin, wacce shi bai san ma inda take ba. Amma son kuɗi ya sa bai nuna musu ba, ya karɓi kuɗin da suka kawo. Sannan ya ce su dawo sati mai zuwa. Bayan tafiyarsa hankali tashe ya shiga gurin maman Batul. "Saude, zama ya ƙare. Lokaci ya yi da za mu tashi neman Batul ba dare ba rana. Tunda maneman aurenta ya fito mai kuɗi." Cewar malam lokacin da ya shigo ɗakin, fuska ɗauke da fara'a. Mama ta yi masa bayanin sun ma yi waya da Batul ɗin, da yadda suka yi da Nadiya. Malam ya ji daɗi sosai inda ya ce, "To ina ita ƙawar tata? Ta wuce, amma ta bar wayar da za su kira mu," cewar mama. "A to alhamdulillah, hakan ya yi kyau. Kin ga suna dawowa wani satin sai a ɗaura aure." Cewar malam. "To amma malam, aure babu bincike zai yiwu? Ai ya kamata a ce ka je ka binciki waye ke son auren nata." Cewar mama. "Saude kenan. Wane bincike kike so na yi? Bayan yarinya ke kanki kin baki san inda take ba. Sai da suka zo suka sanar da mu. Inda macuta ne ai ba za su nemi usulinta ba, tunda tana hannunsu. Yin yadda suke so da ita za su yi." Cewar malam yana ƙirga kuɗin da aka kawo ɗin. Mama shiru ta yi ta bi shi da ido. Batul ta cika da jin daɗin sanda mama ta shaida mata Zubairu bai mutu ba.
Sosai ta ji sanyi a ranta, don abin na damunta sosai. Duk abin da za a yi suna waya da su Nadiya, wacce take tsara komai ba tare da sanin nata iyayen ba. Ta dai shaida wa Hajiya za a aurar da Batul ɗin a garinsu. Don nan sun fita shopping sun haɗu da ƙanin babanta, wanda ya shaida musu hatsaniyar ƙauyen takau don Zubairun bai mutu ba. Inda ta ce suna ta godiyar riƙon Batul ɗin. Inda a ƙarshe har a waya ta haɗa Hajiya da maman Batul suka gaisa, tana ta mata godiya. To kamar yadda Nadiya ta so haka ne ta faru. An ɗaura auren Batul da Taufik, inda dubban mutane suka halatta daga Abuja. Kasancewar mahaifinsa babban mutum ne. An yi komai cikin mutunci da karanci, inda garin su Batul kowa ya cika da mamakin auren nata. Bayan ba a san inda take ba, kowa sai tseguminsa yake yi. A gidan Hajiya aka yi, don Hajiya gayyata ta yi, aka zo aka taya su murna, wanda ita amaryar ji take kamar lahira za a kai ta. Sam ba ta son auren. Ko dan ta san na riƙon ƙwarya ne? Lefe na gani na faɗa. Umman Taufik ta haɗa aka kawo, wanda Nadiya dauriya kawai take yi, don ta san da yanzu ita za a kawo wa. To Hafsa, ko Hafsa bata faɗa ma gaskiyar wa Batul zai aura ba. Haka aka gama taron, kowa ya watse, aka kawo motar ɗaukar amarya zuwa gidan mijinta. Ƙarƙashin rakiyar Nadiya da Hajiya da wata ƙanwar maman Nadiya. Ko da suka kai ta gida ya sha kyau, in banda kuka ba abin da take, Batul kamar ranta zai fita. Lokacin da su Nadiya za su baro ta, ihu take da kururuwa. Iya ƙarfinta ta riƙe Nadiya, wanda hakan sosai karya Nadiya zuciya. Ita ma ta shiga yin kuka. Da ƙyar su Hajiya suka raba su, aka rarrashi Batul. Ta koma gefen gadon ta zauna, suka tafi suka bar ta. Batul ganin hakan take tamkar a fim, dan ba taɓa ji ko ganin auren riƙon ƙwarya ba, sai a kanta. Gashi ita Taufik ɗin sam ko guri ɗaya ba ta so su zauna. Ganin kukan ba zai mata ba ne, ya sa ta haƙura ta daina, ta cire mayafin. Ta zauna tana nazarin rayuwar da za ta yi a gidan na Taufik. Su su Nadiya ba su isa gida ba sai asibiti, sakamakon zazzaɓi da ya rufe Nadiyar a hanya. Dole ta sa Hajiya ta sa suka wuce asibiti da ita, dan zazzaɓin ya yi zafi da yawa. Ko da suka je asibitin, allurai aka mata da magunguna, suka dawo gida. Inda kansu tafi likitan ya ce mata ta rage tunani, kar hawan jini ya kama ta. Ango Taufik bai je gidansa ba sai 12 na dare. Wanda tuni Batul ta yi baccinta hankalinta kwance. Kai tsaye ɗakinta ya nufa, ko da ya shiga ganin tana bacci bai tashe ta ba. Ya ajiye tsarabar da abokansa suka bashi a gefen gadon. Sannan ya fice a ɗakin ba tare da ya ja ƙofar ba. Ɗakin shi ya wuce zuciyar shi cike da kewan Nadiyarsa. Wanka ya shiga ya fito ya kimtsa cikin kayan baccinsa. Ya haye gado. Bayan ya hau gadon ne ya ɗauki wayar shi ya kira Nadiya, wacce bai san sai da ta sha allurai a asibiti ba. Nadiya da ke ɗakin ta kwance zuciyarta na gurin Taufik ɗin da Batul. Tana tunanin ko a wani hali suke cikin daren su na farko. Ganin kiran na Taufik sosai hankalinta ya kwanta. Ta sauke ajiyar zuciya. A sanye ta amsa da "Hello baby." "Nadin, me ke faruwa na ji muryarki ta sauya?" Cewar Taufik a ɗan ruɗe. Ajiyar zuciya ta sauke sannan a shagwaɓe ta ce, "Tunaninka nake baby." "Tunanin me kuma Nadin, wani abin ne ya faru ba?" "Yanzu fa kai angon wata ne wacce ba ni ba baby. Ta ya ba zan yi tunani ba?" Ta faɗi muryar tana rawa. "Look Nadin, ni ba angon kowa ba ne face ke. Sabida kar fa ki manta, auren Batul auren riƙon ƙwarya ne, wanda kin sani na sani, ta sani, ba dawwammamen aure ba ne muka yi." Cewar Taufik cike da yaƙini. "Baby, tsoro na shine ranar da ka fara haɗa shimfiɗa da wata ba ni ba. Ban san ina zan sa kaina ba." Cewar Nadiya cikin damuwa. Dariya Taufik ya yi sannan ya ce, "Ko mafarkin ina kwance da mace zan yi Nadin, ke nake gani a mafarkin nawa. Haka zahirin ma. Ke kaɗai na killace wa kaina. To me zai dame ki? Don Allah ki cire komai a ranki, ki fuskance ni. Mu zauna lafiya, mu tsara yadda rayuwarmu za ta ci gaba. Please," cewar Taufik. "To baby, na bari, insha Allahu. Yanzu ina Batul ɗin take?" "Ai ba ajiyar ta kika bani ba," ya bata amsa. Murmushin jin daɗin abin da ya yi ta ce, "Allah ya baka haƙuri baby. Good night," ya ce. Gami da kashe wayar shi yana jin santa na sake ruruwa a zuciyar shi. Haka ya baccinsa mai daɗi cike da mafarkai na jin daɗi tsakaninsa da masoyiyarsa. Kiran sallah ya farkar da Batul, ko da ta ga ƙofar ta a buɗe ta cika da mamakin hakan. Dan ta san ta kulle ƙofar kamin ta yi bacci. Durowa ta yi a gadon, ganin ledoji a ƙasa ne yasa ta fahimci angon nata ne ya shigo.
Tsaki sai ta miƙe ta shiga toilet ta yi wanka da ruwa mai zafi. Ta gasa jikinta don a gajiye take. Alwala ta ɗauro ta zo ta yi sallah, sannan ta yi azkar. Tana kammalawa ta ja ledojin ta duba. Naman kaji ne ciki. Bata damu da yayi sanyi ba. Ta cika cikinta sam. Ta cika cikinta tam. Sannan ta je ta wanke hannunta. Ta kuskure baki ta dawo ta haye gado. Ta ja bargo abinta. Wani bacci mai daɗi ya sake kwashe ta, ba tare da ta rufe ƙofar ɗakin ba. A nashi ɓangaren, Taufik shi ma da ya tashi wanka ya fara. Sannan sallah. Yana idarwa ya haye gadonsa ya kwanta. Bai farka ba sai 11 na rana. Shi ma yunwa da yake ji ne ya tashe shi. Har duhu yake gani saboda yunwa. Gashi yana jin alamun ulcer nashi na son tashi. Kicin ya nufa ko zai iya sama wa kanshi abin da zai ci. Sai dai ya duban duniya, ko kayan tea babu a gidan. Dan store ɗin empty yake. Juyawa ya koma ɗakinsa ya ɗauki key ɗin motarsa. Zai fito kenan wayar shi ta yi ƙara. Ɗagawa ya ganin mahaifiyar shi ke kira. Cikin girmamawa ya gaishe ta, ta amsa, sannan ta ce, "Ka yi sauri Taufik ka kawo Batul gida. Hajiya za su wuce, shine abban ku ya ce in ce ma ka zo da ita gida su yi sallama." Dafe kai ya ce, "Hajiya bacci take. Ni bari in zo su yi sallamar da ni." Ya faɗi yana rintsa ido sakamakon kansa da ke sara masa saboda yunwa da yake ji. "Ba na son shashanci Taufik. Saƙon abban ku ne kuma na faɗa maka abin da ya ce. Ruwanka ka kawo ta ko akasin haka." Tana kaiwa nan ta kashe wayarta. Wani malolan baƙin ciki ne ya turnuƙe zuciyar shi, amma ya san daɗin sa rai tsaf zai hukunta shi in bai kai Batul ɗin ba. Hanyar ɗakin ta yayi ransa a ɓace. Kwance ya same ta tana ta bacci, ta yi ɗaiɗai abinta. Ledojin da ya gani a ƙasa ne ya sa ya tuno da naman da ya kama ta jiya. Gabanta ya ƙarasa yana kiranta. "Ke, ke, tashi mana," ya faɗi cikin tsawa. A gigice ta miƙe tana salati. Ta kai dubanta inda yake tsaye. "Malam, lafiya ka zo kana min tsawa a kai?" Cewar Batun tana yamutsa fuska. Tsaki ya game da fesar da iska. Ya ce, "Ki tashi kirya za mu je gidanmu. Mahaifina na son ganin mu." Ya faɗi rai a ɓace, don ji yake kamar ya maƙure ta. Ya buga ta da ƙasa sai ta daina motsi. "Kuma shi kenan dan ana son ganin mu sai aka ce ka zo kai na kai min tsawa? To ni bacci nake ji yanzu. An jima ma je in na tashi." Ta faɗi gami da mai da kanta za ta kwanta. Tsabar takaici Taufik biki sanda ya sa hannu ya finciko ta akan gadon. Ya maka ta da ƙasa ba. Yana huci kamar zaki ya ce, "Yar uban wace ce ke da har zan ce miki mahaifina na son ganin mu? Ki ce bacci zaki a gida da gadon da kuɗinsa aka siya." Ya faɗi kamar zai rufe ta da doka. Ita ku dama tun da ta bugu da ƙasa, kwankwason ta ke zafi. Ta riƙe gurin tana kuka, ta yunƙura ta miƙe da ƙyar, ta ɗauki wayarta. Lambar Nadiya ta kira. Tana ɗaga ta sa mata kuka tana faɗin, "Wallahi Anti Nadiya, wannan riƙon ba zan iya ba. Wannan azzalumin mijin naki ban masa komai ba, ya zo yana duka na. Wallahi na gaji." Ta kwashe komai ta faɗa mata. Murmushi Nadiya ta yi ta ce cikin tausasa murya, cikin sigar rarrashi, "Sorry Batun, amma please ba dan ni ba, dan Allah. Ki shirya ki je kiran da ake muku. Kuma Taufik ko ba komai yayanki ne. Ki daina masa rashin kunya dan Allah." "To ai ya buga ni da ƙasa, da ƙyar nake tafiya. Anti Nadiya, ni ba za ni ba," cewar Batun cikin kuka. "Ai a mota za ku ƙanwata, ki daure ku je dan Allah. An jima in kun da zan zo gidan in gasa miki. Ki yi haƙuri, shi ma zan masa magana," cewar Nadiya. Sun jima suna wayar kamun su yi sallama. Dan yi sa'a ta shige toilet ta kullo ƙofar. Taufik da ke tsaye ganin ta shige toilet ne. Ya janyo ledojin naman ya ɗan ce sha fresh milk ya fice a ɗakin zuwa nasa. A gurguje ya kintsa cikin manyan kaya. Sai ƙamshi yake bazawa. Fitowa ya da sauri ga mamakinsa. Sai ya same ta ita ma ta kintsa cikin wani rantsatsen leshi da ya matuƙar yi mata kyau. Bai ce mata komai ba, ya yi gaba ta bi shi a baya. Tana ɗan ɗingisawarta. Suka shiga mota ya ja suka fice. Mai gadi na ɗaga masa hannu. Ba nisa sosai tsakaninsu. Shi yasa cikin 30 minutes suka ƙaraso gidan. Taufik dole ya rage sauri ya jira ta ta ƙaraso. Suka jera. Sai ɗingisawa take. Inda ta fara ƙoƙarin gyara tafiyarta. Aiko ta koma kamar ta mai koyon tafiya. Tun mai saurare.